Kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labaran Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Adam. Farko ga muhimman kanin su. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya ce mafi yawancin bindigogin da ke hannun 'yan ta'adda na gwamnati ne. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta maido da tallafin man fetur da iskar gas. Hukumar kula da bayar da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara ta ƙaddamar da shirin gyara makarantu. Hukumar Raya Arewa maso Gabas za ta samar wa direbobin NURTW motocin zamani masu amfani da wutar lantarki. Aƙalla mutane 100 ne suka rasa rayukansu sanadiyyar faɗuwar tanka a jihar Jigawa. Majalisar Dokokin Ƙasar Kenya ta tsige mataimakin shugaban ƙasar. Ga cikakkun labarin. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro, Mallam Nuhu Ribadu, ya zargi 'yan sanda da sojoji da sayarwa 'yan ta'adda makamai ko ba su haya, irin makaman kuma da ake amfani da su wajen hallaka jami'an tsaron. Mallam Nuhu Ribadu, wanda ke jawabi yayin gangamin lalata bindigogin kimanin 2,400 da hukumar hana yaɗuwar makamai ta Najeriya ta yi a wajen birnin Abuja, ya ce duk jami'in da zai sayarwa da 'yan ta'adda makami, to tabbas wannan ya wuce kidnapper ko ɗan Boko Haram. Dama dai an daɗe ana zargin wasu baragurbin jami'an tsaro na saida wa 'yan ta'adda makamai, zargin da hukumance mashawarcin shugaban ƙasa kan tsaro ya tabbatar da shi. A cikin makon nan ne Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar ta gaggauta janye ƙarin farashin mai da na iskar gas. Tun bayan da kamfanin NNPCL ya sanar da ƙarin farashin mai sau biyu a cikin wata guda, al'amura suka ƙara dagulewa a Najeriya, tare da jefa 'yan ƙasar cikin wani yanayi na wahala da tsadar rayuwa. Ƙarin kimanin kaso 15 ya zo ne bayan bayanai da suka nuna kamfanin mai na ƙasa ya zare hannunsa daga dillancin fetur tsakanin matatar mai ta Dangote da 'yan kasuwa. A yanzu dai ana sayar da man fetur ne a kan sama da Naira 1,000 a sassan Najeriya, yayin da kowanne kilo na iskar gas kuma ake sayar da shi kan Naira 1,500. Hukumar kula da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, SUBEB, ƙarƙashin jagorancin Farfesa Nasir Anka, ta ƙaddamar da shirin inganta makarantu da nufin inganta ilimi a jihar. Shirin, wanda aka fi sani da shirin inganta makarantu, ƙarƙashin wannan kwamiti, yana neman baiwa makarantu damar mallakar ci gabansu da samar da ingantaccen yanayi na koyo. A wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar kwanan nan a hedikwatar hukumar, Farfesa Nasir Anka ya jaddada muhimmancin haɗa hannu da al'umma wajen inganta harkokin gudanar da makarantu, ƙwarewar malamai da ababen more rayuwa a jihar. Masu ruwa da tsaki a taron sun tattauna dabarun aiwatarwa da bayyana ayyuka tare da bayyana ƙudurinsu na tabbatar da nasarar shirin, tare da mai da hankali wajen haɗa kai da gaskiya wajen inganta makarantu da ci gaba a fannin ilimi a jihar Zamfara. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta sha alwashin tallafawa matan karkara da kuɗi Naira 20,000 da buhun taki da magungunan kashe ƙwari a wani ɓangare na bikin murnar zagayowar Ranar Duniya ga Matan Karkara na bana. Uwar gidan gwamnan ta Hajiya Huriya Dauda Lawal ta yi wannan alƙawali ne a lokacin da ta ziyarci wata unguwa mai suna Jauri da ke ƙarƙashin gundumar Rawayya Bela da gundumar Furfuri, duk a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Hajiya Huriya ta kuma bayar da gudunmuwar kuɗi Naira 100,000 da taki buhu 4 ga hakimin ƙauyen da hakimin gundumar. Ta ce wannan karamci ne daga cikin ayyukan da take yi na murnar zagayowar ranar ƙasa da ƙasa ga matan karkara. Hukumar Raya Jihohin Arewa maso Gabas a Najeriya, NEDC, na shirin samarwa direbobin NURTW motocin zamani masu amfani da caji domin sauƙaƙa masu sha'anin sufuri.
Shugaban ƙungiyar direbobin NURTW na jihar Yobe, Alhaji Gwani ne ya bayyana hakan a wajen wani taron raba kayan tallafin kayan abinci da Hukumar Raya Jihohin Arewa maso Gabas ɗin ta basu domin rage musu raɗaɗin yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Shugaban ƙungiyar direbobi NURTW na jihar Yobe, Alhaji Karumi Alhaji Gwani, ya nuna godiyarsa matuƙa gaya ga Hukumar Raya Jihohin Arewa maso Gabas NEDC bisa alkawari na ƙoƙarin samar musu mota mai caji da kuma samar musu kayayyakin abinci da suka raba ga membobin nasu.
Gwamnati ta yi approving, sun nemo mu, mu kuma mun karɓi abin hannu biyu, suka yi to alhamdulillah, buƙata ta biya. Ke ciki yanzu na wahalan man fetur da muke sha, suka ga wannan abun ya yi yawa, suka kai masa shawarar cewa me zai hana a fara amfani da wannan motoci masu aiki da caji? Sai musu sola, sai musu approving. Bayan ya yi musu, suka fito suka ce to wannan motocin mu nemi 'yan NATO da NURTW mu basu.
A nasa ɓangaren, Alhaji Bula Makako Ali da ke zama tsohon shugaban ƙungiyar kana ma'ajin ƙungiyar na shiyar Arewa maso Gabas ya nuna jin daɗinsa matuƙa ganin yadda suka samu wannan tallafi.
A mutane nasu sun kira mu akan cewa za su sai mana motoci masu aiki da sola da caji. Kuma sun tabbatar cewa shugaban kasa ya ba da approval ma a cewa a saya National Union da NATO motocin nan, su ne 'yan sufuri. A je a zanna da su a tattauna, in sun ga motocin za su yi, a saya musu. Mun je mun zanna mun tattauna, mun ba da hamma na cewa motocin za su yi kuma za su taimaki al'umma da fasinjoji. Da yake tunda motocin da aka tabbatar mana cewa baya shan ruwa, baya shan mai, baya shan ba juye, ba komai, daga kai sai faci inda Allah ya kawo. Na haka abu ne na farin ciki, kuma musamman kuma aka zo aka yi mana alheri da kayan abinci.
Su ma wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar direbobi na NURTW a jihar ta Yobe sun nuna jin daɗin su da godiya ga wannan al'amari da suka samu, musamman ma na musu alkawarin mota mai amfani da caji, kana ga kayan abinci su rage raɗaɗin yanayin da ake ciki.
To alhamdulillah, gaskiya ba zan iya takaita farin ciki na ba, domin duk lokacin da aka ce irin wannan yanayi ya zo kuma gwamnati ta dubi al'umma ta ce ya kamata ta tallafa musu da kayan abinci domin su rage raɗaɗin yanayi da ake ciki, gaskiya wannan abin a yaba ne.
Raya ta duniya ta ba da gudunmawa na kayan abinci. Mu ƙungiya ta union sun ɗauki wannan kayan abinci sun bamu, kuma ba kan ma ka fara wannan abin ba, an yi shi ana ta yi, ana ta yi, ana kuma jama'a suna gani. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai Allah saka.
To abin da za mu ce mu a wannan gwamnati sai dai mai mata addu'a, domin abubuwa na alheri da gwamnatin jihar Yobe ta yi mana ba za mu iya misaltawa.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Ƙungiyar 'Yan Uwa Mata Musulmai MSO ta gabatar da taronta na wata-wata da ta saba gabatarwa a ɗakin taro na makarantar Dr. Muhammad Isa Talata Mafara. Yayin gabatar da taron, Dr. Abubakar Umar Suru Mai Hankali na Kwalejin Shehu Shagari da ke Sokoto ya gabatar da lacca mai taken illolin miyagun halaye ga mace musulma. Haka zalika, Malama Maryam Dalhat ta gabatar da karatun littafin Nurul Yaqin, tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani Malama Fatima Ibrahim ta gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma. Haka kuma an gabatar da addu'a domin samun zaman lafiya a ƙasa. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya ce mafi yawancin bindigogin da ke hannun 'yan ta'adda na gwamnati ne. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta maido da tallafin man fetur da iskar gas. Hukumar kula da bayar da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara ta ƙaddamar da shirin gyara makarantu. Hukumar Raya Arewa maso Gabas za ta samar wa direbobin NURTW motocin zamani masu amfani da wutar lantarki. Aƙalla mutane 100 ne suka rasa rayukansu sanadiyar faɗuwar tanka a jihar Jigawa.
Majalisar Dokokin Ƙasar Kenya ta tsige mataimakin shugaban ƙasar. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Fashewar tankar man fetur ta kashe mutane 100 a Jigawa, tare da jikkata wasu da dama. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Wata tanka ɗauke da man fetur ta sanadiyyar kashe mutum aƙalla 100 a jihar Jigawa bayan ta fashe tare da kamawa da wuta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, DSP Lawan Salisu Adam, ya tabbatar da mutuwar aƙalla mutane 94 zuwa yanzu. Ya ƙara da cewa hatsarin ya faru ne a tsakar daren ranar Talata, wanda ya sanadiyyar raunata aƙalla mutane 50.
Tana jin jikinka, ka kashe! Jikinka take ji!
Wallahi sai bombing da wancan tankar.
Wancan fa mutuwa ne.
Wallahi sai bombing.
Ka kashe jikinka mana!
Mu je mu kashe wancan. Eh, motar ne su kuma in yi bombing da matsala fa.
Dan uwarka ta ina an injiniya, jikina jikin mutum wuta ce.
A kai, tsaya, mu je mu samu wancan guy din. Inna lillahi.
Babbar jami'ar hukumar kiyaye faɗuwar haɗura ta jihar Jigawa, Aishatu Sa'adu, ta shaida manema labarai cewa ibtila'in ya faru ne a garin Majiya da ke ƙaramar hukumar Taura, bayan da direban motar ya kauce wata babbar mota da ke ɗauke da dakon tumatir. Hakan ya sa direban tankar ya faɗa gefen titi har kan motar ya rabu da gangar jikinta, lamarin da ya sa fetur ɗin da yake ɗauke da shi ya malale a kan titi tare da shiga cikin kwatocin gefen hanya. DSP Lawan ya ƙara da cewa ganin haka ne ya sa mutane suka yi dafifi a wurin da al'amarin ya faru domin kwasar man fetur da ya zube a ƙasa, bayan sun ci ƙarfin jami'an tsaron da ke kora su a ƙoƙarin kaucewa kamawa da wuta. Wasu shaidun gani da ido sun tabbatar da manema labarai cewa tankar ta yi kusan awanni 2 tana ci da wuta kafin daga bisani jami'an kashe gobara su yi nasarar kashe ta. Zuwa yanzu ana shirin yin jana'izar mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon fashewar tankar. Wasu hotuna da suke yawo a shafukan yaɗa zumunta sun tabbatar da gawawwakin waɗanda suka ƙone ne tare da wasu waɗanda suka rasa sassan jikinsu. Daga jihar Jigawa, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Ganin yadda ake fama da zazzaɓin cizon sauro, gidauniyar B-Fema Foundation ta gudanar da feshin maganin sauro domin ba da gudunmawarta ga al'umma. Shugaban gidauniyar, Hajiya Bilkisu Suleiman Fema, ce ta ɗauki nauyin yin feshin maganin sauro a yankin Yobe ta Yamma. Shugaban asibitin ƙwararru na ƙaramar hukumar Potiskum da mataimakinsa Abubakar Sadiq ya wakilce shi, ya ce wannan abin da gidauniyar ta yi abin a yaba ne. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan rahoton.
Mataimakin shugaban asibitin ƙwararru na ƙaramar hukumar Potiskum, Abubakar Sadiq, ya jinjina wa gidauniyar B Fema Foundation bisa yadda suka shirya feshin maganin sauro a lunguna da saƙuna a garin na Potiskum, musamman ma a cikin asibiti.
To so under foundation ne na Bifema ta ga cewa ya kamata ta yi feshi wanda akalla zai rage kaso 50 daga cikin abubuwan da ake yi. At least in aka rage, to ko da sauran kafin su hayayyafa, tunda muna middle of October or almost middle of October, muna tsammanin shi ruwa yana jan baya, so shi ma sauran kuma zai ƙara kuma sanyi ya shigo zai kori sauro ya yi sauro. So amma kafin mu kai gandun nan, mutane nawa ne suka kwanta, mutane nawa za su mutu, duk abu ne na la'akari da shi. So in Hajjiya za ta iya tunanin haka, ta ga cewa za ta bada gudunmawa, kuma ɗaya daga cikin da ta fi tunani, ta yi tunanin Specialist Hospital Potiskum, wanda a duk Zone B ɗin gaba ɗaya shine babban asibiti.
DPM na ƙaramar hukumar Potiskum, Malam Adamu Dagona, ya ce lalle wannan gidauniya ta Bi Fema ta yi ƙoƙari matuƙa gaya. Ya ja hankalin dukkanin al'ummomi da ƙungiyoyi da su koyi da jagoran wannan ƙungiya, Hajiya Barkisu Suleiman Fema.
Ba da opening a yi saboda duba da population da yanzu muke da shi, ba lallai ba ne gwamnati ta yi making adequate provision na abin da take so ta yi, kuma kowa ya ji cewa lallai gwamnati ta yi wani abu.
Musa Babale Ƙofar Mata da ke zama shugaban shirye-shirye na gidauniyar BFEMA ga yadda yake cewa.
Fama da jinya da ake yi yanzu wanda ya zama ko ina ne, sakamakon ruwan sama da aka samu mai yawan gaske, sai ya zama cutar malaria da ake fama da ita a wannan lokaci ta fi na kowane irin lokaci. Mutane suna nan kwance a asibiti. Kafin wannan lokaci mun leƙa mun ga irin azabtar da mutane da wannan cuta ta malaria take yi. Nan take muka garzaya muka gaya wa ita a initiator ta wannan foundation mai suna BFEMA Foundation. Muka gaya mata cewa ga halin da al'umma suke ciki, suna fama da matsanancin zazzaɓi na cizon sauro mai zafi. Wace hanya ya kamata a bi domin a ɗan rage wannan ciwon cizon sauro da ake fama da shi? Muka ce mata a yi feshin maganin sauro.
Jigo a tafiyar gidauniyar, Malam Umar Tere, Yobe State, ya yi ƙarin haske.
Ina ɗaya daga cikin masu gudanar da wannan aiki na BFEMA Foundation. Wato mun zo mu yaƙi da cutar cizon sauro. Wato muna za mu kashe sauron ne ma gaba ɗaya a al'ummar Zombi gaba ɗaya da ikon Allah, ƙarƙashin jagorancin Hajiya Bilkisu Suleiman Fema, zinariyar Arewa, garkuwar marayu, sarauniyar North East. So mun ji daɗi sosai da al'umma suka ba mu haɗin kai wajen gudanar da wannan aiki ɗin. Mun zo mu mun gabatar da kanmu, kuma mutane sun karɓi wannan aiki 100%. Mun ji daɗi sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma insha Allahu Hajiya ta yi alkawari ba za ta ba su kunya ba wajen gudanar da ayyukanta.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
'Yan majalisar ƙasar Kenya sun kaɗa ƙuri'ar ci gaba da shirin tsige mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua, duk da yana fama da rashin lafiya. Majalisar Wakilai ta amince da tuhume-tuhume biyar daga cikin 11 da ake tuhumar Gachagua, inda nan take ta cire shi daga muƙaminsa, kamar yadda kakakin Majalisar Dattawa Amason Kingi ya sanar a ranar Alhamis. Gachagua, wanda ya kamata ya ba da bahasi da kansa, an kwantar da shi a asibiti kan abin da lauyoyinsa suka bayyana a matsayin tsananin ciwon ƙirji ya iya yin hakan. An dakatar da zaman amma daga bisani aka ci gaba. Gachagua shi ne mataimakin shugaban ƙasa na farko da aka taɓa tsigewa a tarihin Kenya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin in yi sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya ce mafi yawancin bindigogin da ke hannun 'yan ta'adda na gwamnati ne. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta maido da tallafin man fetur da iskar gas. Hukumar kula da bayar da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara ta ƙaddamar da shirin gyara makarantu. Hukumar Raya Arewa maso Gabas za ta samar wa direbobin NURTW motocin zamani masu amfani da wutar lantarki. Aƙalla mutane 100 ne suka rasa rayukansu sanadiyar faɗuwar tanka a jihar Jigawa. Majalisar Dokokin Ƙasar Kenya ta tsige mataimakin shugaban ƙasar. Ƙarshen labarin namu na yau kenan, a madadin abokanan aiki, sai da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam nake ce da ku ma'asalam.